Ga nan, ga nan, ga nan, ga motar shi nan, ga motar shi nan, ga motar shi nan. Yana nan cikin wanga anti-brouillard. A har yanzu bai kai ba. Ga nan, ga nan, yana nan, yana fara cikin ga. A yana cikin wanga. A yana, kaga wanga motoci, wanga yana cikin wanga. Kaga masu ƙaho kahon nan yana tsakanin su, saboda kullum kamar su ne anti-brouillard ke. Ga combat, ga combat can.
Ya saka musu tsoro a zuciya, amma fa ba manufarsa kenan ba. Manufarsa shine ya nuna ma duniya haɗin kan 'yan Nijar akan al'amarin ƙasarsu. Tun daga bankon kudu ya tunkari arewa, har ya haɗe wannan bangon kilomita 1400 da 'yan kai. Ba don komai ba sai don al'ummar ƙasar Nijar da suke wannan yankuna su shaida cewa tabbas suna da shugaban da bai manta da cewa nauyin ƙasa na kansa ba. Can iyakar Alger da Nijar da Mali, in ba ku manta, shine wannan gurin wanda aka ce an kai hari a kwanakin baya. To ka nuna mun tafiyar da gwanin ka yi rabin misali rabin wannan. Amma abin da muke cewa nan ba ƙuri'a da 'yan Nijar yake nema ba, face jagorancin da yake nuna ma 'yan Nijar su bayyana wa duniya irin yadda suka karɓi abin da ake ce ma canji ko kuma yunkuri na farga daga baccin da suke yi a baya. Domin a cikin tafiyarsa ya ambaci wani abu da yake nuna maka shi fazatonci ya fito ne sai dai abin da al'amarin Allah kawai yake jira, amma shi ga dalilin mutuwar shi. A lokacin da ya zo Tsarnawa, abin da ya faɗi shine sun shigo Tsarna'a kuma gashi lokacin sallah yayi, ga yanayin yadda hanya take, me ya dace yayi? Ba za mu ce mu bar gari in muka je gaba mun yi sallah ba. Ya ce a tsaya yi sallah saboda al'amarin Allah shi kaɗai san abinsa. Abin da yake nufi, ya iya yiwuwa a yi tafiya, cikin wannan tafiyar a samu haɗari wanda zai iya sa ran wani ya tafi, ko shi ne ko wani cikin tafiyar a tafi da bashin sallah. Wallo Allah na, ka ji farin ciki a zuciyarka idan kana da irin wannan jagoran da yake kallon al'amarinsa da Allah. Domin ya kalli al'amarin shi tsakanin shi da ubangijinsa ya fi ya kalli al'amarin tsakaninka da shi. Ko ɗa kake da shi, idan ɗanka na tsoron Allah, to za ka samu kyakkyawar biyayya a gurinsa. Ko mata kake da ita, idan tana tsoron Allah, to za ka yi tsammanin kyakkyawar biyayya a gurinta. Haka idan kuna da jagora mai tsoron Allah, za ku yi tunanin adalci a gare shi. Abin da nake so zuwa yanzu duniya ta gane, 'yan Nijar fa sun bayyana cewa tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya. A wannan karan sun ɗaure, kuma irin ɗaurin da ba wanda zai iya kwance wannan ƙullin sai Ubangiji Subhanahu wata'ala. Kuma bari in gaya muku silar nasarar nan, abin da ya sa aka cimma wannan matakin, haƙurin da kuka yi ta yi da azabtarwar da kuka yi ta gani a baya, wannan shine. Amma burin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman ya cika. Me yasa na ce ya cika? Saboda ya ce shi burin su 'yan Nijar su haɗe kai. Kuma yau 'yan Nijar a wannan tattakin sun nuna ma duniya kansu a haɗe yake, kuma sun haɗa kan. Ku da kuke ta ihu kuna ta hayaniya a kan réseaux sociaux, ku ci gaba. Nijar dai sun gaya muku, talakawan Nijar sun nuna muku yadda suka ɗauki al'amarin tafiyar CNSP da kuma yadda suke kallon mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ya kare mu da shi.